Arewa aka samu wanda ya tara kuɗi irin wannan gida? To wallahi sai na ɗau mataki. Dole ne ma na ɗau mataki. Dole, dole na ɗau mataki akan wannan yara. Wato ma har ya ma samu damar da irin wannan gidan. Mu mun je mun gama shiriritan mu a kudu. Ba mu samu gida mai kyau ba sai shi. Wallahi dole na ɗau mataki. Shi ɗin banza sha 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 mai shashashan wani guri wanda bai san abin da ake ba a duniya. Ni da ake yabona. Duk Lagos yabona ake, ko ina yabona ake, Yarbawa suna yabona, Kwatakwali suna yabona, Gambari suna yabona, wa dukkan wani yare na kuɗi na yabona. Hello? Salamu alaikum. Wai. Kai. Kai ne ɗan gidan Ayuba?
Eh, ni.
Kai ne ɗan iskan da ake fama a kansa? Ina mai gidan yake?
Baya nan.
Ina ya tafi?
Ni ma ban san inda ya tafi ba.
Baka san inda ya tafi ba?
Ban sani ba.
Kai ne janyan? Kai ne agola? Kai ne mara galihu? Kai ne tantiri? To ko gidan iyayensa ya tafi sai na je, in baka san inda ya tafi ba. A gidan iyayen nasa na sani.
Sai dai ka je gidan iyaye. Ba baya nan.
Tafi daga can. Dan kaddara kawai. Dan bakin ruwa. Ko yayanmu da muka haifa wanda ba san inda muke ba, iyayensu ma ba san inda muke ba, ba su mana irin wannan abu, bare kai da ni ba dama ban yarda da auren naka ba. Ina wace hanya ce ma zuwa gidansu Ayuba? Ah, to. Ɗaya, biyu, uku. Uku.
A'a. Ban Allah, dama kai ne kake sallama?
Mai gidan baya ciki ne?
Eh, baya nan, ya fita.
To kashedi na kawo.
To.
To gaciya na kawo. Kuma kin san mai kashedi ba mai neman rigima ba ne.
Ba maso faɗa ba ne.
To amma yaron gidan nan ya addabe ni. Yaron gidan nan ya addabe ni.
Me ya maka?
Haka kurum zai zo ya ɗora min zani da tsanani. Haka kurum zai tayar min da hankali ana yabona. Duk duniya ana ta yabona, ana gani na mutumin kirki, sannan zai zo tayar min da hankali. Saboda me? Wane ne shi? Who are you?
To. Shi dan wajen nawa?
Shi dan naki. Bullshit.
Ya haƙuri.
Shit. Rika kallo na wani kamar kafirin arewa? Saboda me zai riƙa min haka?
Kada Allah dakata malam. Wai ma wannan ba kawo ba ne ne?
Alright, ina kika sani?
Aka ce mana ka mutu.
Kada Adama ce. Adama ce.
Kawo ashe kai ne?
Adama.
La. Ah! Aka ce mana ka rasu, kawu.
Alright, ashe abin da gida ne.
Yi mana.
Shit.
Yau aka yaro ɗanka ne.
Ai yanzu is my friend.
Ta.
Yaro abokina ne.
Daidai.
Yawa.
Wallahi tallahi kawo, aka zo aka ce mana ka mutu.
Wato kuna jin labarin ashe mun mutu.
Ya aka ce mana kun mutu a can a Marin Bis.
Muna bakin ruwa. Beach. Wato kin san shi dattijin kudu in yayi kai dattijo a kudu.
Eh.
To ya kamata a ce yana da kamar 'ya'ya 15 ko 20 da yare daban-daban.
Eh, kawo buga duniya.
Kisa ai shi haihuwa ba tare da ka haifi mace ba a kudu ai ba abin kunya ba ne. A kwantena ma ka haihu uku.
Ba da auren ba?
A inda ka samu kwantena inda kai zaka riƙa sakawa, zaka ji an buga ma ƙofa kwan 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 kwan. Annan in ka ce kilori kilori kwai ni. Ka ji an faɗa.
Shikenan magana ta ƙare.
Kawai sai a ce Allah yar mu ce ba ta da gurin kwanciya.
To.
Ta riƙa taya ka kwana. To kin ga irin wannan sai a samu ɗa kuma ba a tare an wannan ba.
Ka ce da rabin garin tsinannu.
Ah!
To.
Wallahi saboda bana so in baki labari don kada a ce na yi abin kunya, amma wanda zan baki labarin ba abin kunya ba ne, wata kwatakwali ce ta ɓoye ni. Shi ba abin kunya ba ne wannan.
Ah!
Eh, kamar ko ƴaƴanmu uku ma.
Da kwatakwalin?
Da kwatakwali wai zan samu gurin da zan mata gini a nan?
Eh, to ai gidanku dai leƙa ka gani.
Eh, ƙwarai kuwa.
In ka ga da fili sai ka ɗora.
Akwai.
Akwai.
Zan kira ta.
Amma sai an daura aure za ta zo mana nan ko?
Wa zai auri kwatakwali?
A?
Haba.
To me za ta zo ta maka?
Ta zauna ta riƙa taya ki
A a a, ba na neman ta. Kwatakwali har nan Togo fa kenan.
Kwarai kuwa.
A ba da ni ba.
A gurin ku yan arewa ne a ran Togo.
Wallahi ba da ni ba, kawu.
Allah. Adama, Adama.
Ɗazu nake so zan fita in je nan makota in yi gaisuwa, nake ta jiran ka baka zo ba. Sai yanzu.
Gona na je ne wallahi yasa.
To ka san abin da yasa nake neman ka?
A.
Kai ko me haɗa ka da kawu na Legas? Ya zo ya kawo ƙarar ka akan yaro. Shi wannan yaro da ka ɗauki karar tsanar duniya ka ɗora masa.
Ni ma tsana ta yi.
To haƙuri za ka yi da shi saboda ɗa dai ɗanka ne halak malak. Duniya da lahira ɗanka ne.
Ba hajiya, ta yaya yaron da ni ban san shi ba, ban san waye wannan ɗinsa ba, a ce i zama ɗana halak malak?
To tsaya ka ji. Yanzu nan zan kinkimo maka tushensa tun daga tushe. In maka dalla dalla. In karanto maka.
Allah ya tsare.
Da kawu na Legas da babanku. Baban kawu na Legas da shi da tsohonka ‘ya'yan mazazar suke da shi da shi.
Shi wannan yaron.
To kuma shi wannan yaro jikan kawu na Legas ne.
Ni wallahi kansa kawo na haɗuwa na gida ma na ƙara ɓaci. Haba hajiya.
To yanzu kaga
A taimaka min man dan girman Allah, a taimake ni man hajiya. A ɗauki yaron na kai shi gidan kawu na Legas ɗin man ya zauna a can.
Awo. So kake rayuwarsa shi ma ta salwanta? A'a. Mu ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Ai kai kadai ne muke ganin mai natsuwar da yaron nan zai samu tsira a ta ɓangaren ka. Kawu na Legas ɗin nan shi ma kana ganin shi wani shirin garaya garaya. Kuma a sake ɗaukar yaro a bashi an kuma luma shi kenan.
Ni ma ta nutsuwa hajiya, ta samu tarangarɗa wallahi, ni ma ta nutsuwa yanzu ta samu tarangarɗa.
Kai ka kiyaye ni.
A taimaka min ni aka yi gidan kawu na Legas ɗin, ni ma wallahi yanzu ban da nutsuwar wallahi. Shikenan ni yaron nan ta ko ina zuwa yake isar kafe ni naɗe ni ta ko ina yaro ya shige ni da ƙarfinsa.
Kar Allah rufe mutane baki mara mutunci. To ko kana so ko baka so, kai za ka riƙe yaron. Babu kuma inda zai je. Ka ji kuma na gaya maka. Yaro kuma ɗanka ne, tushe ya haɗa ku, asali ya kawo zance ya zo zance.
Tuhe ya kashe ni je tuhe hajiya.
Ha?
Tuhe ya kashe.
Kan menene?
Wallahi gaskiya ni hajiya dai dan dai ba zan iya ja miki ba ne kawai wallahi. Allah.
Ka ja min me?
A'a, magana ne kika faɗa dole in yi haƙuri. Amma Allah ni tsaka Allah ya sani kawu na Legas ɗin nan ni bai kyauta ba wallahi.
O da ya haifi ubansa?
A da ya zo a mutumin banza mai, to me yasa bai zo a mutumin arziki ba? In ya zo a mutumin arziki da ba shi kenan ba, yanzu ni na huta.
To kai da ka zo a mutumin arzikin ba sai ka riƙe shi ba? Duk wanda ya riƙe wani ai lada zai samu.
Rike ni dai, riƙe ni dai hajiya.
Yes. Yeah.
A'a. Mai gida?
Na'am.
Lafiya?
Kalau.
Na ganka kana ta kaɗe-kaɗe, lafiya dai?
Oh, sorry, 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 my dear. Ashe ban sanar da ke ba ko?
Me kenan?
Birthday party ne aka gayyace ni zan ci saboda ko za ki ɗana wannan?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so in koya kenan, irin wannan kalma.
Gaskiya dai ya kamata. Birthday party a haka a yanzu a haka zaka je birthday party?
To me? Bai ba? Throne? Ya kika gani?
Taɓeja. Ni gaskiya wannan abun mai gida ya ishe ni wallahi, har ciwon kai yake sa ni. Wallahi ji nake kamar na yi kuka ma. A'a, wannan wace irin rayuwa ce?
Mamaki wallahi, kina bani mamaki. Wai mutumin da ya girma a kudu a ƙarƙashin gada. Na dawo arewa, na dawo gida, an zo an takura min an haɗa ni da ke. Kuma sannan na zo ina binki yadda kike so. Sannan ni ba za ki bani ne abin da nake so ba. Me yasa ni fa ban ma san cewa yaro ba ne ashe sai dan da gida.
La ilaha illallah. Wato takura ma aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Aka haɗa ka da ni.
Kin ga idan kin ga akwai wata ƴan matsala wanda kike ganin ke ba za ki iya zama da ni ba. Akwai ƴar takardar nan da ake rubuta ko me?
Ba inda za ni. Muna nan dai a tare. Muna nan ni da kai.
Excellent my baby. All right.
Yanzu dai ba maganar birthday party ko?
A'a wa. Ai ke ma in kin ga kina da sha'awa je ki dan sa mini skirt, kin san ba za mu je da wannan kayan naki irin na gida ba.
La ilaha Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Dan sa mini skirt sai mu tafi tare. Sallallahu.
Yanzu kai an girma baka san ka girma ba, har yanzu tsofe tsofe da kai na kai.
Da Allah yarinya, mu girma sai dai mu gani a gurin raƙumi.
La ilaha, yanzu wai tafiya kake? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ni kan na shiga uku. Wallahi na shiga uku.
Ah, dattijan Lagos.
Ah, na arewa.
Ku ne dattijai a kudu. Lafiya na ganka haka?
Wallahi zan je wani birthday party ne aka gayyace ni na wata yarinya. Ka san mun dan zauna da ita a Lagos? To ka san mu akwai kara. Mukan dan har hada wa mutum kuɗi a idan zai yi party haka.
Birthday party.
Birthday party.
Irin taron da ake zuwa a haɗa rawa? A ɗan saka yan kiɗe-kiɗe?
Ƙwarai kuwa. To wani abu ne?
Haba, haba dattijan kudu. Ka fa gane fa kai fa ba yaro ba ne. In fa aka biyo ta salsala fa ina fa da alaka mafi kusa fa da kai. Da aka zo aka tabbatar mun da cewa kai ɗin nan fa dan uwana ne, ya fa zama wajibi yanzu in na ga kana abu ba daidai ba fa in gaya maka gaskiya. Yanzu kai baka tunanin cewar duniya za ta zage ka?
Kai ka san duniya har za ta zage ka.
Yanzu kai nan yanzu yaro ne kai?
Kai, wai me kake kallo ne ne? Ina na tsufan ne? Fuska ce kake kallo? To tsufan nan iya fuska ne, zuciyar nan ta yara ce, garau take.
Kai yanzu gaba ɗaya ka wannan kai.
Ai abin kunya kai ka san abin kunya. Ni ba maki kuke bani yan arewa. Wasu sai ku ce wai kunya kunya. To me kunya? Yanzu wannan ya haƙuri, tuwon dawa na ci. Eh, da safe. Eh, dawa ce.
Naji.
Eh, dawa ce.
Naji sauka.
Ba komai, sai na dawo.
Naji sauka.
Sai na dawo.
Wannan ai kuɗin dole sun sha fama. Wannan kaje wajen Ibadan ba za su baka ba wallahi. Mutum a ce ni fa tun da aka ce bawan Allah nan iya da jinsi da ni na jire na ya ƙara ɓaci. An ɗauko tsinan na yaran nan an zo an aje mun. An ƙara ɗauko nan ƙaddar yanzu duk inda na wuce ya ce ga siriki na can. Shi ma ai shi ne uban ɗan da yake hannuna. Kaga ni wallahi kawai ni kawai a sai da ni a sai akuya wallahi.